One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Rasha na ƙoƙarin hana Ukraine shiga NATO. Mataimakin ministan harkokin wajen Rasha Alexander Grushko ya bayyana cewa ƙasarsu za ta nemi tabbacin cewa Ukraine ba za ta taɓa shiga NATO ba, kuma dole ne ta kasance ƙasa mai zaman kanta a duk wata tattaunawa kan zaman lafiya. Wannan matakin na zuwa ne a daidai lokacin da ake sa ran tattaunawa tsakanin Donald Trump da Vladimir Putin a wannan mako domin ci gaba da shawarwari kan yiwuwar tsagaita wuta a yaƙin da ake yi tsakanin Ukraine da Rasha tun shekaru 3 da suka gabata. Grushko ya bayyana cewa Rasha na buƙatar a samu wani tabbaci na tsaro a cikin yarjejeniyar da ake shirin cimma. Ɗaya daga cikin buƙatunsu shi ne ƙasashen NATO su ƙi amincewa da Ukraine a matsayin mamba. A halin yanzu, Amurka da Ukraine sun amince su gabatar da daftarin yarjejeniyar tsagaita wuta na wata guda ga Rasha. Ana kuma sa ran Trump zai tattauna da Putin kan batun, yayin da shawarwari ke ci gaba kan yadda za a kawo ƙarshen rikicin. Yankin Kursk na yammacin Rasha na ɗaya daga cikin wuraren da ake taƙaddama a kansu. Ukraine ta ƙaddamar da farmakin soji a yankin a watan Agusta, inda ta ƙwace wasu wurare. Sai dai Putin ya ce Rasha ce ke da cikakken iko da yankin, kuma an fatattaki sojojin Ukraine daga wurin. Putin ya nuna shakku kan yadda za a sa ido don tabbatar da bin ƙa'idojin yarjejeniyar tsagaita wuta da ake tattaunawa a kai. A nasa ɓangaren, shugaban Ukraine Zelensky ya soki Putin, yana mai cewa yana ƙoƙarin hana cimma matsaya da diflomasiyya. Bayan ƙasa da wata guda da rantsar da shi a matsayin shugaban Amurka, Trump ya tattauna da Putin na tsawon minti 90 kan yadda za a hanzarta kawo ƙarshen rikicin. Duk da haka, har yanzu ana nuna shakku kan yadda za a warware batun yankunan da Rasha ta mamaye a Ukraine, wanda ke zama babban jigo a tattaunawar zaman lafiya. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta zo san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.